Bismillahir Rahmanir Rahim. Baƙar fura kashi na 5. Fashewa da dariya Ummi ta da shi kenan taɓara ta auku. Cikin dariya Aliyu ya miƙe, aifa wata damuwa Ummi, sai mu zauna a nan kawai a ci gaba da kula da mu. Hirar me ake? Innawo take faɗi lokacin da ta ɗaga labulen ɗakin. A'a, wai inna tunanin ƙara aure ne. Murmushi Innawo ta, ai ya kamata Aliko. Yara kamar kama in dai da lafiyar su auren su suke yi ai. Fita yake ƙoƙarin yi yau. Fuskar nansa cike da take da fara'a. Innawo ta ce, zo mana mu yi magana, ka sami yarinyar ne? Dawowa ya sa bakinsa a kunnen Innawo. Magana ya mata sannan ya juya da sauri. Kallon mamaki Innawo ta ba Aliyu da shi tare da sakin baki sannan ta ce, ashe ko za ka tsofe, Allah ya taimake ka, ya baka nasara. Ni ina farin ciki da haka, amma sai inda matar. Ficewa yana dariya, Ummi ma bin sa da kallo ta bayan ya fice ta ce, Innawo me ya ce miki? A'a babu ruwanki, wannan maganar mu ce, ina ce yanzu ku gama naku ai. Dole Ummi ta yi shiru sai dai har cikin ranta take son jin abin da ya gaya ma Innawo. Ummi da Innawo zaune a falon su yayin da Aliyu ke zaune gefen su. Abinci ya gama ci sannan ya tashi ya nufi ɗakinsa, kai tsaye wata ƙofa ya nufa wadda za ta sada shi da tsakar gida. Ta jima rufe, buɗe ƙofar ya a hankali ya ɓilla tsakar gidan tare da kallon agogo. Ƙarfe 3:17 ya gani. Ɗago kansa ya yi da nufin dakon jiranta. Ido biyu suka yi tana sako ƙafarta cikin gida. Take tsaya ta shigo sannan da hannu ya mata nuni da ƙofar ɗakin. Ƙofar ta nufa da tarin mamaki akan fuskarta domin bata taɓa sanin da ƙofa a gurin ba. Wani irin ƙamshi ne ya daki hancinta bayan ta shiga cikin ɗakin. Komai tsaf a gyare babu alamar ƙazanta. Ƙatuwar katifa ce a ƙasa, daga gefenta akwai kujerar zamar mutum ɗaya. Sosai take bin ɗakin da kallon komai burge ta yake yi. Rasa inda za ta zauna ta, don haka ta nemi ƙasa ta zauna. Zamanta ya daidai da shigowar Aliyu, a hankali ya mai da ƙofar ya rufe. Sannan ya taka a hankali ya isa bakin katifar ya zauna tare da nuna mata kujerar yana faɗin, tashi ki koma can. Nan ma ya yi ya Aliyu. Jim ya yi tsawon lokaci zuwa can ya matsa dab da kujerar sannan ya sake cewa, dawo nan Aisha. Babu musu ta miƙe wannan lokacin. Zama ta yayin da ya amsa littafin ya buɗe ya duba sannan ya ɗaura a kan cinyar ƙafarta ya shiga mata bayani. Sun yi nisa sosai da karatun sannan ta ji ya ce, ina kika ce masa zaki a gida? Islamiyya. Lumshe ido yayi, da wani lokaci zuwa Islamiyya kike zuwa Islamiyyar? Ƙarfe 3:30 nake zuwa. Agogon hannunsa ya kalla, 4 saura ya gani. Kallon ta yanzu 4 saura fa. A hankali ta ce, idan 4 ɗin yayi sai na je ko? Tsintar kansa yayi da ɗaga mata kai sannan ya ce, idan kika fita wannan kakar taki ta ganki fa. Duk da cewa ta tsorata a zuciyarta amma sai ta ce, in laɓe har sai ta wuce in fita. Dariya ya kaɗan sannan ya ce, ashe kina da wayo. To yanzu ki tashi ki je makaranta, ni ma sallah zan yi in je kasuwa. Tab ta ce tare da miƙewa har ta kai bakin ƙofar ya ga tana waigowa, da haka ya ce mata, zo nan. Dawowa ta ta tsaya yayin da ta ƙura wani hoto da ke bangon ɗakin ido. Me kike kallo? Dawo da hankalinta ta yi gare tare da nuna hoton. Wannan na ga kun yi kama da shi sosai. Babana ne, mahaifina kenan. Kun yi kama sosai. To waɗannan fa? Waigowa Aliyu ya yi, ya kalli inda ta nuna. Picture ɗin Fahad ne da Rukayya, don haka ya juyo yana faɗin, wannan yayyena ne. Dama kana da yayye? Eh, amma ba sa a ƙasar nan. Anti Rukayya tana aure a Najeriya. Ya Fahad ma yana can. Ya Allah, jibe su farare kai ko baƙi. Rumtse ido yayi domin har cikin ransa ya ji kalamanta. Sai da zuciyarsa ta motsa cikin son basarwa kar ta ƙara firgicewa da shi ya ce, I na ji, ni ubana na ɗauko, ba yanzu kika gama cewa mun yi kama ba? Ita ma cikin son gyara zancenta ta ce, ai fari kawai suka fika, shi ma farin kaɗan ne. Kawar da kai yayi a cikin zuciyarsa ya ce, wai ita nan mai wayo. A fili kuwa cewa yayi, ai na sani ko ke da kaɗan kika ɗara na haske ai. Tun kan rufe baki dariya ya suɓuce mata, cikin sauri ta sa hannunta ta toshe bakinta. Sai dai duk da haka dariya neman ƙwace mata yake yi. Ganin haka ya ɗauke kanshi can gefe, ƙoƙarin fita take tana dafe da bakinta. Ya ce, ke dawo. Dawowa ta yayin da ta bar dariyar nan nan da nan ganin inda ya ɗaure fuskarsa. A hankali ya miƙe ya isa gabanta. Madubi tsaye yana kallon kansa tsawon lokaci. Sannan ya ɗauki kum ya fara taje sajensa. Duk da suka miƙe tsaye sannan ya nufi kansa nan ma tajewa ya daga bisani ya maida kum ɗin tare da zuba hannunsa duk biyun cikin aljihun wandonsa tare da faɗin, matso kusa. Dawowa ta yi a hankali ta jero da shi, su biyu ya hanga cikin madubin, don haka ya yi saurin lumshe idonsa, ya jima bai buɗe ba. Tsawon lokaci ya buɗe idonsa ransa a haɗe. Aisha kuwa banda kallon madubin babu abin da take yi.
Sosai dariya ke son ɓalle mata, sai dai tana tare ta domin bata san wani irin hukunci zai mata ba idan ta yi dariyar bakinsa. Aliyu kuwa kallon su yake yi cikin ransa yana faɗin, ban taɓa ganin baƙina ba sai yau. Ai wannan kwatankwacin duhu ne da haske. Kallon ta yayi can ƙasa da shi take saboda ƙanƙantar ta. Cikin ƙin yarda da abin da idonsa ke gane masa tare da tsare gida sosai ya ce, ina jin ki, akwai abin da zaki nuna min ne? Dariyar take ɓoyewa ce ta suɓuce mata. Dariya ta yi sosai har haƙoranta suka bayyana. Kallo bita da shi yayin da ta sake ta dake take faɗin, babu yaya Aliyu, da kaɗan na fika fari. Limshe ido ya da dariyar wayanta yake kan leɓensa. Aisha ko zuwa wannan lokacin dariya ce ta ƙwace mata wadda ta rasa ta yadda za ta tsaida ta. Dariyar ta ya sa shi buɗe ido, murmushi ne ya suɓuce masa domin ko ya san ƙarfin halinsa take wa dariya. Duk da cewa ta rufe bakinta da hijabinta bai hana shi gane dariya take ba. Sosai ya tsare ta da ido tsawon lokaci, sannan sallar magaribar da ake kwalawa ne ya farkar da su. A zabure Aliyu ya kalli agogo, sannan ya ɗago kansa ya kalle ta a daidai lokacin da Aisha ke kallon ƙofar tana faɗin, zan wuce ya Aliyu. A hankali ya taka ya isa bakin ƙofar ya leƙa, sannan ya dawo yana faɗin, kash, Ummi tana tsakar gida fa. Zara ido Aisha ta yi yayin da ta koma da baya ta zauna. Hawaye gani shar yana zubo mata, don haka ya isa bakin gado ya zauna yana bin ta da kallo yayin da kunnensa suke tsakar gidan. Sosai hawaye yake zuba mata, don haka abin ya shiga bawa Aliyu mamaki. Ƙasa ya da murya ya ce, matsoraciya kawai. Kin san kina jin tsoro, me ya kawo ki? A hankali ta magana, don haka ya ce, mene? A kai ne ka ce min baka jin tsoro, yanzu kuma ka ce Ummi na tsakar gida? Kawar da kansa ya yi murmushi sannan ya juya ya kalle ta. Kenan ni ne matsoracin saboda ban fitar da ke ba. Tana satar kallon idon shi ta ce, a'a, to ni ki bar min kuka. An fara kiran sallah, na san mama zane ne za ta yi. Kawar da kai yayi sannan ya ce mata, ki yi haƙuri Ummi ta shiga ɗaki. Kin san yanzu idan ta ganki faɗa za ta yi. Za ki zama baki da damar nan wadda kika same ta a yau. Idan kin amince kin bar zuwa daga yau, to ki zo ki wuce. Na yi haka ne saboda tsaro ba don tsoro ba. A hankali ta fara share hawayenta, sai dai duk da haka fuskarta akwai tarin damuwa. Miƙewa ya sake leƙawa, har yanzu Ummi na nan zaune. Ba mata da niyyar tashi. Da haka ya dawo cikin ɗakin yana kallon Aisha tare da faɗin, in je in yi sallah in dawo? Cikin sauri ta girgiza kanta alamar a'a. Kallon ta ya sannan ya ce, lallai kuwa kenan yau ba zan samu jam'i ba saboda ke. Tsaki ya ja kaɗan sannan ya nufa toilet ɗin da ke cikin ɗakin. Alwala ya fito yana ware hannun rigarsa. A bakin ƙofar ya hange ta, ɗan zaro ido ya sannan ya tsaya yana tunanin hanyar da zai ɓullo wa al'amarin. Window da ke ɗakin ta baya ya kalla sannan ya fara takawa a hankali ya isa window. Labulen ya yaye sannan ya leƙa, juyowa ya kalle ta sosai sannan ya ce, kwaso takalminki mu gani ko za ki iya fita ta nan wajejen. Cikin sauri ta kwasa takalminta ta isa gare shi. Ɗaukar ta yi cak ya tura ta. Cikin ikon Allah ta dire tsaf tare da sauke ajiyar zuciya. A guje ta fice a gidan, shi ko Aliyu ya yi murmushi. Juyawa ya nufi masallaci yayin da ya wuce Ummi tana sallah a tsakar gida. Daga ina kike? Ina kika tsaya har aka kira sallah? Jakar makarantar ta aje tare da yaye rigar jikinta tana nuna wa mama bayanta. Mama, yau duka muka ci. Da cewa ma aka yi a makaranta za mu kwana. Bayana duk ya kumbura. Yar dariya mama tai. Raɗaɗi ne ya ruɗa ki amma bayan ki bai kumbura ba. Saki rigarki. Muryar Umma suka ji tana faɗin, ta dawo ne? Gantalallar? I Umma, ga ta nan ta dawo. Gidan uban wa ta tsaya? Mama ce ta sanar da ita duk yadda aka yi yayin da Umma ta ce ya yi kyau ai. Yanzu haka surutu suka yi, gara da aka zane kun ai. Miƙewa Aisha ta tana faɗin, su Umma an ji gulma. Wani irin kallo mama ta yi wa Aisha yayin da Aisha ta ƙi kallon ta. Muryar Umma suka ji ta ce, ga magulmaciya nan a gabanki. Jima Aisha ta yi tsawon lokaci yayin da mama ta ce, tashi ki je ki yi sallah ki ɗauki abincin ki. Miƙewa Aisha ta yi bayan ta yi alwala tana ƙoƙarin mai da ɗan kwalinta ta ga wucewar Umma kicin bayan ta tafi da kallo. Sannan ta ce, Umma, ɗazun na ga mai kama da ke a hanya fa. Tukunyar miyar Umma ta ɗauko sannan ta fito tana faɗin, haba Allah kuwa? Aisha ta faɗa sannan ta ɗauki hijabinta ta zura tare da sake cewa, Umma, baki tambaye mai kama da ke ɗin ba. To ina jinki, gaya min waye ne mai kama da ni ɗin? Biri. Cikin sauri Umma ta sauke tukunyar miyar tare da kallon Aisha da ta kabbara sallah. Mama ma kallon Aisha ta yi tare da faɗin, lalle baki da mutunci. A'a, barin da ita. Ani ma ba kanwar lasa bace ba. Kallon Aisha ta yi wanda zuwa yanzu ta yi ruku'u ta ce, wancewa kika yi, ai biri namiji ne. Wannan mutumin na wancan garin shine ƙaton biri, da shi suka fi kama. Ficewa ta yi a ɗakin ta nufi tsakar gida, inda mama ke ta dariya tana faɗin, Ai ko Umma kin yi maganin rashin kunya. Ai ki bar ni da ita. Zuwa can Aisha ta fito hannunta ɗauke da kofin da fura mai sanyi a ciki. Mama ce ta kalle ta sannan ta ce, ki zo ki ɗauki abincinki. Ba na ci. Furar nan ta ishe ni. Mama ta bi ta kanta ba, ta jawo abincin da ke gabanta. Yayin da Aisha ta koma ɗaki, Umma ce ta zauna kusa da mama domin cin abincin. Amma sai ganin mama tai tana yamutse fuska. Yaya aka yi? Umma ta tambaya. Umma, miyan nan gishiri yayi yawa. Hannu Umma ta sa cikin miyar ta dandana tare da kallon mama ta ce, wallahi miya ta lafiya ƙalau take. Indo ce ta ƙara man shi. Ba ta nan aka yi miyan ai, Umma. Ƙila dai hannunki ne ya suɓuce. Sai fa ki Aisha ce ta ƙara shi. Ai na zagi ubanta. Ta zuba min gishirin ne don kar na ci. To sai na ci, ko ina ci ko ina rufe ido. Ai ko in dai haka ne sai ma mata duka wal. Kash, kar ki ce mata komai. Bar ta kawai. Mu ci abincin mu, ba ma san tana yi ba kawai.
Yau tun da ya tashi dariyar Aisha ta jiya ce ke faɗo masa, wanda a duk lokacin da ya tuno sai ya murmusa. Sannan yana yawan tuno yadda haskenta ya danne ɗan hasken da yake da shi nesa ba kusa ba. A fili ya yi dariya tare da faɗin, dole ki yi dariya Aisha, kin ga ɗan baki mai ƙarfin hali. Kallon fatar sai ya sannan ya ce, kai ina, ni ba baki ba ne, kawai dai haskenta ne yayi yawa har yana kashe ido. Irin wannan tunanin baya awa ɗaya ba tare da ya faɗo masa ba. Da haka yake yawan murmushi, musamman idan ya tuno irin amsar da take bashi wadda ya fi kama da aje a haka ɗin. Aliko, yau murmushin me kake ne haka? Ina wa wani ne ya bani dariya. A lalle kuwa yana da abin dariya. Yau ba za ka kasuwar ba ne? Za ni, amma sai fo yanzu zuwa zan yi in kwanta. Miƙewa ta ta nufi ɗaki yayin da Aliyu ma ya miƙe ya nufi nasa ɗakin. Cikin ransa yake faɗin ƙila yau ba za ta zo ba, dan na ga jiya ta tsorata. Kwanciya yana jiran lokacin da ya gindaya mata na zuwa. Yayi yaji ana ƙwanƙwasawa a hankali. Miƙewa ya isa windo ɗin a hankali ya buɗe. Aisha ce ta tsaye cikin kayan islamiyyarta, riga da wando da hijabinta daidai gwiwa. Jakar makarantarta ta rataye a gefenta yayin da ta buɗe madaidaicin bakinta ta ce, ina yini? Lumshe ido ya ba tare da ya amsa ba. Juyawa ya buɗe ƙofar da ta shigo jiya, ganin haka ta yi saurin zagayawa ta shigo. Rufe ƙofar ya sannan ya dawo ya rufe windo tare da dawowa wajen zaman shi ya zauna. Ita ma Aisha kujerar jiya ta nema ta zauna tana ƙoƙarin fito da littafinta. Aliyu kuwa ƙurya mata da ido yana mai ƙare mata kallo tsawon lokaci. Kallon da yake mata yasa duk ta ji ta tsargu. Rasa yadda za ta yi ta yi tun tana kawar da kai har ta fara buga ƙafarta a ƙasa tana ɗan sheshshekar kuka. Lumshe idon sai tare da faɗin, menene? Kai ne fa. Idon shi lumshe ya ce, me ya faru? Ya Aliyu, kallo na fa kake yi, neman ki nake yi. Hasken ki ke kashe min idona. Ƙyalƙyalewa ce da dariya tare da faɗin, gani nan fa. Daidai ina? Dariya ta sake cewa yayin da hakan ke ƙara sa shi nishaɗi. Hannunta ta ɗaga tana yawo da shi saitin fuskarta tana faɗin, gani nan fa. Ƙara ware idon sai na dai ga wasu taurari guda 10 suna yawo tare da wani haske wani walwal. Dariya ta ƙara sa wadda har shi ma sai da ya ɗan murmusa. Sosai yake jin wani nishaɗi na shigarsa. Haka ma Aisha mantawa ta da komai zuwa wannan lokacin da ta kalli fuskar Aliyu take yin dariya, domin ba ƙaramin dariya yake sa ta ba. Muryarsa ta ji ya ce, ni dai tunda ba ganin ki nake ba, ba ni littafi kawai, kar ki hana ni zuwa kasuwa kamar jiya. Littafin ta bashi har suka gama a cewarsa bai ganta ba. Haka ya buɗe mata ƙofar ta fita, shi ma ya fita. Haka ce ta ci gaba da kasancewarsa har tsawon wata 3. A duk ranakun Islamiyya sai ta fara shiga gidansu Innawo sannan ta wuce makaranta. Wata rana ta fita ta ƙofa, wata rana kuma sai dai ya saka ta ta windo. Tsawon wannan lokacin babu wanda ya taɓa sani. Zuwa wannan lokacin shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Aliyu da Aisha har ya kai ranar da babu makarantar suna kewayar juna tare da ƙosawa su ga junansu. A yanzu Aisha ta san wasu daga cikin halayen Aliyu. Sosai take ganin kirkinsa, haka shi ma Aliyu ya fahimci Aisha da kyau. A koda yaushe yana yaba ƙwazonta tare da son karatun nutsuwa da kunya. Yau ma kamar kullum, Aisha ce zaune ita da Aliyu. Littafin ta kan cinyarsa, ƙoƙarin fahimtar da ita yake yi. Duk da cewa zuwa yanzu idan an ba ta aiki a makarantar tana jarabawa ta yi da kanta. Ko da za a yi mata gyara yana zamowa ba mai yawa ba ne. Sosai take ɗauke da duk wani abu da zai koya mata. Rufe littafin ya yi bayan sun gama ya miƙa mata sannan ya ce, to ba ni kuɗi na. Wani littafi ta buɗe cikin jakarta ta ɗauko masa kuɗin ta miƙa masa. Amsa ya yi sannan ya ɗaga katifar sai ya tura.
Juyowa ya a daidai lokacin da Aisha ke miƙa masa sweet. Murmushi ya sannan ya ce, "Au, har da ƙari? To ɓare mani." Ɓare masa ta miƙa masa yayin da ya tura mata fuskarsa yana faɗin, "Saka min." Saka masa ta kamar yadda ya ce. Idon sa lumshe ya ce, "Kai, ban taɓa shan sweet mai daɗin wannan ba." Cikin ‘yar dariya ta ce, "Kai ya Aliyu, duk sweet ɗin da kake sha? Wannan ya fi daɗi. Yauwa ya Aliyu, wai me yasa kake saka kuɗinka ƙasan katifa?" Ɗauke idon sai daga kallonta, "Ina ruwanki ne to? Dan Allah fa." "To tarawa nake, in sun yawa in je Makka." Kai? Dariya ta, "Ya Aliyu, har Makka ma? Ba ma ka tafi Najeriya ba gurin Baffa?"
To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama fa nake muku fatan alkhairi.